الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزرنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon haɗuwa a darasinmu na tafsiri a wannan masallaci na Alamin Islamic Foundation. A yau muna ranar 19 ga watan Ramadan, shekara 1441 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da ranar 13 ko? Ko 12 ne? 12 ga watan 5, dubu biyu da wato ishirin daidai. Muna cikin Suratul Zukhruf, muna kan aya ta 84 za a tashi insha Allah, faɗin Allah subhana wa huwa alladhi fis sama'i ilahun. Haka ne? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. وتبارك الذي له الملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون. ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون. وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون.
Allah subhanahu bayan ya yi mana bayanin wato waɗanda suka butulcewa ayoyinsa suna neman su haɗa shi da abokin tarayya, ya nuna ba shi da abokin tarayya, shi kaɗai ne subhanahu ya cancanta abota masa. Sai ya ƙarfafa wannan magana da faɗinsa subhana wa huwa alladhi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah. Wa huwa alladhi, kuma shine Allah Maɗaukaki, fis sama'i a cikin sama, ilahun shine abun bauta na halittun da ke sama, wa fil ardi hakan nan a ƙasa ma kuma shine ilahun ay ma'budun, li'annahu bi ma'ana ma'bud a kowane ɓangaren kenan. To a nan me yasa aka ce wa huwa allazi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilahun, maimakon a hada gaba ɗayan a ce ilah, wa huwa allazi fis sama'i wal ardi ilah, sama da ƙasa ai shi ɗayan ne ake bautawa, amma ya ce wa huwa allazi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah. Anan malamai sun tofa cewa abin da yasa aka nau'a wato ambaton ilah ɗin saboda nau'ul ibada, irin ibadan da mala'ikun sama suke yi ba ita ce ibada da halittun ƙasa suke yi ba ta wajen irin ibadar. Yanzu mu an shar'anta mana ibadu da abubuwa da yawa, ba sallah da azumi da zakka da haji kaɗai ba. Akwai abubuwan da aka ɗora mana da sunan ibada, har ma malamai suna tarifin ibada ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda an. Duk abin da Allah yake so sunansa ibada ne. Ka je ka yi cefane ibada ne, a sama ba a cefane. Ka je ka gaida iyayenka kai musu da'a ibada ne, a sama ba biyayya ga iyaye. Tausayawa na ƙasa da kai a sama duk aikinsu ɗaya, siffansu ɗaya, halittansu ɗaya. Kaga kenan nau'in ibadan da ake a sama daban. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, ba sassauci ba tsayawa, kullun tasbihi kullun ibada.
Amma in ka duba ibada mu a cikin awannin da aka ba mu na 24, lokutan mu na ibada su ne kankani. Sallolin mu guda biyar duk ba za su wuce awa 1 ba mun gama da su. Amma su kuma fa ba sa yin saka ɗaya ba sa ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, tunda Allah ya ce yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, ba lokaci da za su yi wato yanke ko su yi sassauci ko su yi sakaci. Saboda haka subhanahu huwa alladhi fi sama'i ilah, shine wanda ya cancanta abota masa a sama, wa fil ardi ilah, shine kuma Allah wanda ya cancanta abota masa a ƙasa, wa huwa al-hakimul alim. Allah maɗaukaki shine al-hakim, mai hikima cikin faɗinsa da aikinsa, al-alim, masani ga halin da halittunsa duk suke ciki. Allah madaukake ce wa tabarakal ladhi lahu mulku samawati wal ard. Wa tabaraka, tabaraka ɗin nan wato fi'ili ne wanda yake ya riga ya wuce, fi'il madi ne, bi ma'ana ta'ala, ta'ala Allah wa ta'azzama. Allah maɗaukaki ya ɗaukaka, ya buwaya, wa zada khairuhu wa kathura an'amu, wato ni'amu, alkhairinsa yayi yawa, ni'imominsa sun yi yawa. Wannan shine ma'anan albaraka. Za mu ce Allah ya sa maka albarka, ma'ana Allah ya sa alkhairinka da albarkatunka da kwanciyar hankalinka da ni'imanka duk su yawa. In shine ma'anan Allah ya sa maka albarka. To a nan subhanahu ya yawaita albarkansa, alkhairinsa ya yalwaci dukkan halittunsa. Wanda yake subhanahu wa ta'ala shine gare shi mulkin sammai da kuma ƙasai, wa ma bainahuma, da halittun da ke tsakaninsu, wa indahu ilmu sa'a, ilimin tashin kiyama kuma yana ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wanda ya san yaushe za a yi kiyama. Mun san dai za a yi kiyama, amma ba wanda ya san yaushe za a yi. Amma Allah subhanahu ya ce wa indahu ilmu sa'a, yana gare shi ne kadai ilimin tashin kiyama, wa ilaihi turja'un, kuma gare shi za a komar da ku. Kamar yadda Allah madaukake ce walillahi rabb, wato lamarin tashin kiyama bai zamanto ba illa awa kamar kiftawan ido, kamar rufe idan ka buɗe bai wuce haka ba, za a yi tashin kiyama gaba ɗaya, ba wani aiki ne mai yawa za a yi ba. Shine subhanahu ya ce wato ilimin tashin kiyama yana gare shi, wa ilaihi turja'un, gare shi za a komar da ku domin hisabi da kuma sakayya. Allah ce wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'a, wa'innan da masu bautawa suke bautawa, masu ambato suna ambatawa, ba su iya mallakan ceto a wajen Allah. Wala yamliku alladhina yad'una min dunihi, wa'inda ake ambaton su koma bayan Allah, min al-asnami wa ghayriha wa mimma ubida min dunillah, cikin abin da aka bautawa koma bayan Allah, to ba sa iya mallakan shafa'a. A shafa'a asalin kalmar daga ashafa'u ne, ashafa'u kuma hada wani abu da abu, ad-dammu shay, dammu shay ila shay. To wanda ake cetonsa an zo an yi tarayya da shi ne a halin da yake ciki aka tsamo shi, wannan shine shafa'a. To ba sa iya mallakan ceto illa man shahida bil haqqi, sai dai wanda ya shaida shahada ta gaskiya, wanda ya shaidar kalma ta gaskiya. Ma'ana wala yamliku al ma'buduna min dunillah, abin da ake bauta musu koma bayan Allah ba su iya ceto, a shafa'ata ba su iya ceto li ahadin minan nasi, ga wani daga cikin mutane, illa man shahida bil haqqi minhum, sai dai wanda ya shahada ta gaskiya. Anan a baya mun ambata cewa wasu suna bautawa halitta kaza, halitta kaza, halitta kaza. Aka ce innakum wa mata'buduna min dunillah hasabu jahannam antum laha waridun, sai suka ce sun yadda. Sai Allah ya ce innal ladhina sabaqa lahum minal husna ulaika anha mubadun, wayanda suke da kalma ta tauhidi ta tabbata, ta riga sun zama bayan Allah na ƙwarai, su abin nisantarwa ne daga wuta. To a nan Allah ya ce waɗanda ake bauta musu ana neman cetonsu ba sa iya ceto, sai Allah ya ce illa man shahida bil haqqi. Wannan istisna ba munqati ba ne, malamai suka ce. Me yasa? Saboda a cikin waɗanda ake neman ceton su din akwai waɗanda suna iya ceto, akwai waɗanda ba sa iya ceto. Sai Allah ya toge sai ce illa man shahida bil haqq. Kamar kenan ana ambaton mala'iku, ana ambaton Uzairu, ana ambaton Annabi Isa, ana ambaton shehunnai, ana ambaton waliyai, wasu suna ambaton duwatsu, wasu suna ambaton itatuwa. Abin da ake bautawa suna da yawa. To a cikin halittun nan duka la yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'a, abin da ake bauta wanda ba Allah ba ba sa iya ceto illa man shahida bil haqq, sai dai waɗanda suka ba da shaida ta gaskiya, ma'ana suka yi shahada ta gaskiya. Mala'ika zai yi ceto, Annabi Isa zai yi ceto, na'am, Uzairu zai yi ceto da izinin Allah. Amma sauran halittun da ba su cancanta ba ba su iya ceto. Na fata an gane.
Shine wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'a illa man shaida bil haqqi wa hum ya'lamun. Sai dai wanda suka ba da shaida ta gaskiya, su kuma sun san cewa shahada ta gaskiya ɗin nan ita ce abin da za ta yi amfana, alhali kuma sun sani. Na'am. Allah ya ce wala in sa'altahum man khalaqahum, idan da zaka tambaye su waɗanda suke ambaton wani Allah ɗin nan, wa ya halice ku ne? Kamar yadda a baya an tambaye su wa ya halice samai da ƙasai, wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. In aka tambaye su wa ya halicci samai, wa ya halicci ƙasa, za su ce Allah. To a nan ma Allah ya ce idan ka tambaye su wa ya halicci sama, wa ya halicci ƙasa, wa ya halicce ku, za su ce Allah. Sai Allah ya ce anna yufakun, fa anna yufakun, ta iya ake juyar da hankalinsu ne bayan ka san cewa Allah ne halicce ka. Wani Allah yanzu ka tsaya ka ce kana so a baka abu kaza, ban iya mallakan maka, amma kuma ka yi ƙudurin cewa a zuciyarka shine zai baka lafiya, bal a nan duniya ma bai tsaya ba, shi zai cece ka a lahira, wanda kuma baka da certificate daga Allah ko yaƙini daga Allah akan shine zai taimake ka, ai an watar da hankalin mutum. A duniya mutum bai iya amfanan ka ba, baka ga amfaninsa ɗin a ƙasa ba, faɗa aka yi kaji, kai ma ka ɗauka. Yawanci haka ne. Duk wanda a yanzu ana ce masa waliyi ne, ko ana ce masa zai yi ceto, ko ana ce masa zai yi wani abu a nan duniya, wanda dai ba aya ce ko hadisi ya tabbatar ba, in ka ce ina dalili, kawai na ji an faɗa ne, ni ma na ɗauka na faɗa, kawai don ina son shi ne, ni ma na yadda, ni ne na bashi matsayin. In an duba ba Allah ne ya bashi ba. Kuma mu mu baiwa halittu matsayi ba aikinmu ba ne, don ba mu san tsakaninsu da Allah ɗin ba. Mu bar Allah da bayinsa. Shi yasa a wajen yabon mutumin kirki ma, kar ka dinga yaba masa, wane mutumin kirki ne, wane na Allah ne, wane mai ibada ne, wane mumini ne, wane taqi ne, wane salihi ne, wannan sharifi ne, wannan waye ne. Karka kai shi matsayin a sunna, in dai sunna kake bi. Duk wanda ka gan shi yana ibada, yana kaza, yana kirki, ka ce to ina ganin dai yana mutumin kirki ne, ina ganin dai bawan Allah ne salihi, ina fatan haka ne, ahsibuhu kadhalik wallahu hasibu, ina fatan shi mutumin kirki ne, amma Allah shine mai masa hisabi. Ba mu isa mu yaba wa Allah wani ba, mu yi musu fatan alkhairi. Duk wanda mun san mutumin kirki ne, mu yi masa fatan alkhairi. Muna so kowa ya shiga aljanna, kowa ya shiga rahamar Allah, ban ma so kowa ya shiga azaba. Amma mu bi ka'ida a kowane abu, in ka bi ka'ida zaka ci nasara. Saboda haka bai dace ba a juyar da hankalin mutane bayan gashi nan dalilai sun nuna cewa waye cancanta yayi ceto, waye mahalicci, waye mai bayarwa, waye mai hanawa, duk za mu ce Allah ne, Allah ne, Allah ne. To a duk al'amuran tun da mun ce Allah, to mun bar masa lamarin. Allah ya ce fa anna yufaqun, ta ya aka juyar da hankalinsu ne? Wa qilihi ya rabb, sai kuma maganar sa ya ce, abun faɗin sa ya ce ya rabb, wa qilihi ay qawluhu alladhi qala, ana hikayar abin da annabi ya faɗa ne bayan ya isar da saƙon, an ki ayi imani, shine ya ce wa qilihi. Wal qil wal qal wal qawl kulluha masadir ya'ni wahid, bi ma'ana wahid, duk bi ma'ana wahid. Damirin yana koma wani ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana wa qilihi, ma'ana wa qawluhu, kamar haka ne faɗin sa da ya faɗa, ya rabbi, ana hikayar abin da annabi ya faɗa ne. Ya rab, ya Allah, ya Ubangiji na, inna haula'i qaumun la yu'minun, su wa'annan mutane na fa mutane ne wa'anda ba za su yi imani ba. Bi ma'ana yayi kira, yayi kira, yayi kira, sun butulce, sai mika wa Allah kukansa, kamar yadda Allah ya ce wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Manzo ya ce ya Ubangiji na Allah, jama'a ta sun ɗauki alqur'ani na abin kaucewa. Sai Allah ce kai haƙuri, wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Wa qila ya rabb inna haula, haka ne, inna haula qawmun la yu'minun. Na'am, wayannan mutane mutane da ba su imani ba. Allah ya ce da shi fasfa anhum, ka kawar da kanka gabarin su, an natsar da shi, kai haƙuri, ka ƙyale su. Wa qul salam, ka ce musu salama, ka ce musu aminci, lamarina aminci ne. Amma dai fasofa ta'lamuna, da sannu za ku san cewa ƙarshen lamarin ku bai da kyau. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا فيها يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو يحيي ويميت. ربكم ورب آبائكم الأولين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan sura sura ce da aka kira ta da suratul Dukhan. Ma'ana surar hayaki, ad-dukhan shine hayaki. Wannan sura makkiya ce, ayoyinta kuma wato guda 50 da wato tara a wani kaulin, a wani kaulin kuma 50 da wato takwas. An buɗe ta da haruffa kamar yadda ake buɗe sauran haruffa waɗanda muka wuce a cikin jerin hawamim. Allah Maɗaukakin sarki ya ce hamim, Allahu alam bi muradihi bi hadhihi alkalima. Wal kitabil mubin, Allah Maɗaukaki yana rantsuwa da alqur'ani. Alwawu lil qasam, alkitabul mubin huwa alqur'anul karim. Allah yana rantsuwa da wannan littafi mai girma. Menene an san rantsuwan? Shine inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Lalle mu ne muka saukar da wannan alqur'ani a dare mai albarka. Wane dare ne dare mai albarka? Dare mai albarka shine daren Lailatul Qadri. Ma'ana kenan wannan alqur'ani wanda yake ya zo da wannan salo na balaga, usulubi mai daɗi, mai gamsarwa, mai jan hankali, mai ɗauke da ayoyi masu mu'jizozi daban-daban da kuma gara'ib da ajaib, za ka san cewa eh daga Allah ne ya sauko. To ya sauka ne a cikin wani dare wanda yake da tarin albarka, dare wanda yake da falala mai yawa. Allah Maɗaukaki yana fifita zamani da ya so kamar yadda yake fifita mutane da ya so. Ya fifita garuruwan da ya so, watannin da ya so. Ya fifita garuruwa a cikin garin da ya fi daraja babu kamar Makka a duniya, bayansa Madina, bayansa al'ardul muqaddasa. Sannan kuma a mutane ya zaɓi mutane annabawa da manzanni, haka kuma ya dinga zaɓa bayansu masoyansa, wato waliyansa, wa'inda ya zaɓe su, ya tsarkaka su, ya gyara su, ya kare su. Haka yake zaɓi kuma a cikin watanni, ya zaɓi watan Ramadan, ya zama fiyayyen wata a cikin watanni. A watan Ramadan kuma aka zaɓi daren Lailatul Qadr. A cikin littattafai kuma aka zaɓi Alkur'ani mai girma. Haka Allah yakan zaɓi abin da ya so cikin abin da ya so a lokacin da ya so. To a nan an zaɓi daren wato almubaraka, wannan dare mai albarka, an saukar da Alkur'ani a ciki. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu yake cewa يقول تعالى مخبرا عن هذا القرآن الكريم أنه أنزله في ليلة مباركة وهي ليلة القدر. Allah Maɗaukakin sarki yana ba da labarin cewa ya saukar da Alƙur'ani a cikin wani dare mai albarka, shine daren Lailatul Qadri, kamar yadda ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Wa kana dhalika fi shahr Ramadan, wannan ya kasance ne a cikin watan Ramadan, kuma mun ji shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran. A cikin mutane akwai wanda suka tafi akan cewa wannan inna anzalnahu fi lailatin mubaraka ɗin nan, suka ce lailatul nisfi sha'ban ne, daren rabin sha'ban, wato 15 ga watan sha'ban shi ake nufi. Wannan magana ce da an faɗa a cikin maganganun magabata, an rawaito daga Ikrima da wasu daga cikin magabata. Amma dai a magana ta gaskiya wacce tafi ƙarfi, Lailatul Mubaraka a nan shine Lailatul Qadri, kuma Lailatul Qadri a cikin Ramadan ne, wanda Allah ya ce shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Allah madaukake ce inna kunna munzirin, Kuma lalle mu ne muke gargaɗi, mu ne masu ba da labari na tsoratarwa. Munzirin ay mukhawifin, labarin da zai tsoratar da mutum ya kiyayi abin da Allah bai yaso. Kayya kada kai abu kaza, in kai zaka gamu da azaba. Wannan Alqur'ani yana tafe da su. Alqur'ani ya zo da albishir da tsoratarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a siffansa shi bashiran ne, sannan kuma nadhiran. Allah ce inna kunna munzirin, lalle mu ne masu gargaɗi, masu tsawatarwa a cikin wannan Alqur'ani da muka saukar. Fiha, a cikin wannan dare fa, yufraku kullu amrin hakim, aka raba duk wani al'amari mai muhimmanci. Amrin hakim, al'amari wanda yake akwai hikima a ciki, ko kuma al'amari wanda yake muhkam, wanda an tsare shi, an kiyaye shi, an kare shi, an kula da shi. Wato a wannan dare ne Lailatul Mubaraka, a daren Lailatul Qadr ake budgeting abin da yake shekara. Allah ya tsara abubuwa a tsarin da ya ga dama. Da farko Allah ya yi tsarinsa, ya rubuta abin da halittu za su yi, za su samu a lokacin da yake halittan, wato abin da lokacin da ya halicci alƙalami ya ce da shi ya rubuta. Kataballahu maqadir al-khalaiqi qabla an yakhluqa samawati wal arda bi 50,000 sana. Shekaru 50,000 kafin halittan sama da ƙasa an yi rubutu. Wannan rubutu na farko kenan. Sannan na biyu aka zo aka yi rubutu a ɗaiɗaikun mutane. A lokacin da ake fara halittar mutum a cikin cikin gyatumarsa, Allah zai aiko da mala'ika ya rubuta abin da za a bashi. Me arzikinka, me ajalinka, me aikinka, aljanna ko wuta, duk wannan an rubuta kafin mutum ya sauko duniya. Sannan kuma akwai rubutawa na kowace shekara. Wannan shine fiha yufraku kullu amrin hakim. A duk shekara a daren Lailatul Qadri Allah Maɗaukaki kan gudanar da abin da ya ga dama. Wani dalilin addu'arsa sai a canza masa budget ɗin. Ba akwai supplementary budget ba? Bayan an yi budget ɗin na babban, za a ce supplementary za a yi attaching shi ma ya fita. To idan mutum ya dage da addu'a, idan da zai mutu ne da mallakan wani abu kaza, ko zai mutu ba yi da gida, ko zai mutu ba yi da aure, ko zai mutu a wani hali kaza, dalilin addu'arsa da dukufansa da ikhlasinsa a ganin daman Allah sai Allah ya canza. Sai a ce to wannan a shekarar nan za a mallaka masa abu kaza. Sai a canza. Kwatsam sai kaga abu rayuwa ta canza. Ba a yi tsammani ba, ya aka yi ya samu? Eh, fi lailatin mubaraka ne. Fiha yufraku kullu amrin hakim, shi an sa masa a budget ɗinsa wannan wato kaso. Wannan zai nuna mana ashe Ramadan lokaci ne na addu'a, lokaci ne na dukufa da addu'a da neman gafara da neman bukatu. Abu ne guda biyu wanda ba wanda zai wadatu gabarinsu. Ko dai kana da zunubi Allah ya gafarta maka, ko dai kana da buƙata Allah ya biya maka. Ba wanda yake da wadata ga waɗannan abubuwa. To mu dukufa cikin Ramadan, lokacin buɗe baki, lokacin sahur, a dukkan lokuta tsakanin kiran sallah da iqama, lokuta ne na ansa addu'a. Kuma mu dinga neman addu'a a wajen ‘yan uwa, suna taya mu addu'a, domin addu'ar ɗan uwa bi zaharil ghaibi Allah yana ansawa. Sai Allah ya ce fiha yufraku kullu amrin hakim. Sai Allah ya ce amran min indina, wannan wani lamari ne fa daga gare mu, mu muke tanadawa, muke saukarwa. Inna kunna mursilin, kuma lalle mu ne muke aiko da manzanni. Rahmatan min rabbik, wannan jin kai ne daga Ubangijinka. Wato abin da muke saukarwa a zo a yi wa mutane wa'azi, a yi musu gargaɗin nan, jin kai ne daga wajen Allah subhana. Domin a yi maka tsawatarwa, a yi maka faɗa, alkhairinka ake so. Shi yasa Allah a cikin Qur'ani kullum yana tsawatarwa. Idan malami mai ikhlasi mai tsoron Allah zai tsaya yi maka karantarwa akan wani maudu'i, sai ka ji cewa wato akan laifinka kullum yake magana, sai ka ji ba daɗi. Kar ka ji ba daɗi, alkhairinka yake so. Ai bai kama sunanka ba ko? Halin ya faɗa sai dace da naka, sai ka gode wa Allah da ya sa a cikin Alkur'ani an samu wanda zai gaya maka laifinka. Sai ka yi nadama ka gyara, amma ba ka ji haushin mai karantar da kai ba. Shi yasa kaga a nan Allah ya ce rahmatan min rabbik, jin kai ne daga Ubangijinka Allah. Me dan a saukar muku da Alkur'ani, a yi muku wa'azi, a yi muku gargaɗi. Amma mu a halinmu na mutane mun fi son waɗanda muna barna su yi shiru, ko kuwa?
Duk abin da zan yi ba za ka yi magana ba, wai kana so na, wallahi ba ka so na. In kana so na, in na yi ba daidai ba ka gaya mun na yi ba daidai ba. Wannan shine daidai. Amma kana so na ka bar ni in yi barna, mai yiwuwa a dalilin wannan barnan Allah zai kama ni a kiyama, wanda kai ba za ka yi kai belin dina ba. A lahira Allah ya kama ni, ko kuma Allah ya kiyaye in ka je ka ganni a wuta, kai kana aljanna, ka ce mun wane ya ne, in na ce maka wallahi laifi kaza ne da nai, ai na ga ka aikata din wallahi, kuma saboda dangantakar mu ne na yi shiru ban yi magana ba, ya zan ganka? Na yi laifi ka yi shiru, a dalilin Allah ya kama ni. Wallahi ƴan uwa mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, malamai ku ji tsoron Allah, masu wa'azi ku ji tsoron Allah, ku gaya wa junanku gaskiya. Ba talakawa ba ne a sa su gaba a yi musu tsawa, a yi musu ihu, a nuna su ne masu laifi. Malamai kuna da laifi, ba wanda ba yi da laifi, a gaya wa juna laifinsa. Sai dai ta hanyar da za ka gaya wa junanka laifi, hanyar bil hikma wal mau'izatil hasana wa bil mujadalati billati hiya ahsan, kalma mai kyawu, ƴan uwantaka. To amma in ka jarraba kuma wani ɗin, in ka ce masa wane abin naka laifi ne fa ka gyara, kiyama za ta tashi. Ai baka isa ba, baka isa ka gaya masa kuskurensa ba, shi daidai yayi, yana da dalili. To wannan kuma baya da ka iya. Amma hakki ne akan ka in ka ga ana laifi ka gyara. Ba an yi laifi ba ka yi shiru, wannan ya laifi ka yi shiru. In ma baka je ka yaɗa mu a wani waje ba, baka je ka yi maganar mu a wani waje ba, baka kyauta mana ba, ka bar mu akan kuskure. Wanda kai muna ganin ka kamar madubi mu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu mir'atu akhi, mumini madubin dan uwansa ne. Yanda zaka tsaya gaban madubi ka gyara hularka, ka gyara fuskarka, haka dan uwanka. Akwai na Kanuri da lokacin da ba madubi da yawa, wusu ne wunzi ke kuturan buladiyawa yau ya. A ƙauye lokacin da ba madubi da yawa, in mutum ya fito sai ya ce kalle ni in kalle ka, ka duba jikina ya ne, a gyara kaza, gyara hancinka, gyara idonka, gyara, na gyara kai ma to kai ma ka gyara. Kaga kenan mun gama kenan. Dan ma abin da ake a madubi kenan ai, ba gara haka ba ai madubi bai ya magana. Dama wannan ya zai hana, a gemunka akwai zare ka gyara, a idonka akwai kwantsa ka gyara, hancinka nan fa ka gyara, hulanka ya naɗu, duk wannan sai mu yi. To haka muke so ya zamanto akwai wannan a tsakaninmu. Gashi Allah ya ce mana yin wa'azi, tsawatarwa rahama ce, jin kai ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukake ce, na'am, inna kunna, na'am, mursilin, lalle mu ne masu aiko da manzanni. Na'am, rahmatan min rabbik, na'am, jin kai ne daga ubangijinka Allah subhana, innahu huwa samiul alim, lalle Allah shine mai ji subhanahu wa ta'ala, al-alim, sannan masani ne ga halin da halittunsa suke ciki. Rabbus samawati wal ard, al-alim, rahmatan min rabbik, rabbi samawati wal ard ma'tufun ne ala rabbi na farko, shi yasa ya zama majrur. Ubangijin Allah shine ubangijin sammai da kasai wa ma bainahuma da halittun da ke tsakanin su. In kuntum muqinin, idan har kun sakankance kuna da yaqinin cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine ubangijin ku da ya kamata ku bautawa. La ilaha illa hu, Allah subhanahu ba wanda ya cancanci bautawa da gaskiya in ba shi ba subhana, yuhyi wa yumit, yuhyi man yuridu ihya'a wa yumitu man yuridu imatata. Yana rayar da wanda ya so ya rayar da shi, yana kashe wanda ya so ya kashe shi. In Allah ya rayar da kai sai ka wuce, in ya kashe ka sai ka kwanta, ba mai cewa me yasa, ya aka yi haka. Kai ne dan adam, don halinka na dan adam. Yanzu da zaka ce, zaka ji cewa wane ya rasu, me ya same shi? Ko kuwa ya yi rashin lafiya ne ko hatsari ne? Tambaya za ka yi. Amma kensa in an ce wani ya rasu, wani wane da na sani, eh to Allah ya ji kanshi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma, faltasbir wal tahtasib. Shikenan, kasancewa kai ma haka ne. Amma me ya same shi? Lafiya kuwa ya mutu? To me yasa ba zai mutu ba? An ce maka lafiya shine maganin mutuwa? Ba haka ba ne. Ba rashin lafiya ba ne kuma cutar mutuwa. Shi yasa aka ce mutuwa bata san cuta ba. Ita kana lafiya ba lafiya in ta zo za ta ɗauke ka. Yuhyi wa yumitu subhanahu wa ta'ala.
Rabbukum, wannan shine ubangijin wanda ya halice ku, wa rabbu abaikum al-awwalin, kuma shine ubangijin ubanninku da suka riga ku, wato iyayenku da kakanninku. Na'am.
بل هم في شك يلعبون. فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين. ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون. إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون. يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون.
Allah madaukake ce bal hum fi shakkin yal'abun. A'a, bal dina lil idrabi na ibtali, an ruguza abin da suke faɗa. Abin da suke kai shine fi shakkin, hum fi shakkin yal'abun. Su suna cikin shakku ne, suna wasan su, suna wargin su, ba su yadda da cewa Allah ya aiko da manzo ne don abota masa da kadaici ba. Suna wasa da addinin, suna ƙaryata sashin kiyama. Sai Allah madaukake ce to fartaqib, ka jira, ka saurara. Yawma ta'ti sama'u, a ranar da akwai ranar da ta'ti sama'u, sama za ta zo bi dukhanin mubin, da wani hayaki mabayyani. Sama za ta zo da wani hayaki mabayyani. To wannan yaushe ne? Wartaqib yawma ta'ti sama. Anan sun yi wa annabi izgili, sun tsauratar da shi da abubuwan da suka sani na wato al'adunsu, na gumakansu kaza. Allah ya ce ka saurara, ka jira, intazir. Amma yawanci irtiqab malamai suka ce ana faɗa ne ga abin da natijar ba ta faranta wanda yake irtiqabin daɗi. Fartaqibu inni ma'akum raqib, ku jira. To abin da zai zo din ba kasafai yake yin daɗi ba. Me zai zo? Yawma ta'ti sama, ranar da sama za ta zo bi dukhanin mubin, da wani hayaki mabayyani. As-sama ɗin nan Imam Alusi ya ce shi al'ulu, wannan sama ba wai wancan sama ta ainihin ita ce za ta zo da hayaki ta saukar ba, a'a, haka sama da ku za ku ga hayaki. To wannan wani hayaki ne? Malaman tafsiri sun yi kai kawo ittijahat da suka ɗauka, sun ɗauki ittijahat kamar haka. Na farko, akwai hadisin da ya zo cewa mushrikan Makka sun da suka dukufa akan kafircinsu da butulcewansu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a a kansu. Allahumma a'inni alaihim bi sinina ka sini Yusuf. Allah ka taimaka min a kansu da wasu shekaru na fari kamar shekarun Yusuf. Sai fari ya same su, yunwa, rashin samun abin da za a nome, sai zama yunwa ta kai yunwa, har idan suka buɗe kansu suka ɗaga idansu sama, wato sai suna ganin saman hayaƙi ne saboda tsananin yunwa. Haka yanzu mutum in yunwa ta kama shi, in ta kai inda ta kai, in ya tashi ba jiri zai ji ba. Wani lokaci abin da yana gani ma zai zama abun bibbiyu haka. To in yunwa ta kai sai kuma ya ga hayaki. To wannan shine wartak yawma ta'ti sama'u bi dukhanin mubin. Tunda sun yi maka wannan abin, ka jira lokacin da za su ga wannan azabar, kuma sun ga wannan azaba ta sinin kasiri Yusuf. Imam Bukhari ya rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu an, ya ce anna Quraish lamma abta'at anil Islam wasta'asat ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, yayin da Qurayshawa suka yi jinkirin musulunci, suka ki karɓan musulunci, suka wato nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam rashin yaddansu da kuma taurin kansu. Annabi yayi addu'a kansu, Allah ya kawo musu shekaru na fari. Da aka kawo musu shekarun farin nan, suka dinga cin kasusuwan mushe, kashin mushe za su kona su ci. Na'am, suna daga kansu sama, fala yarawna illa dukhan, sai hayaki suke gani. Faqila, sai suka ce ya Rasulullah, istasqillaha li Mudar, ka nema wa Mudar shayarwa mana.
Fa innaha qad halaka, Mudar fa ta halaka. Fastasqa lahum fasaqu, sai annabi ya nemi Allah ya shayar da su, sai Allah ya shayar da su. Shine ma'anar inna kashiful azabi qalilan innakum a'idun. Imam bin Kathir rahimahullah ya ce wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Imam Ahmad ma ya kawo a cikin Musnad nashi, a cikin Imam Tirmidhi da Nasa'i sun kawo a cikin tafsirin su. Imam Ibn Jarir da Ibn Abi Hatim sun kawo a hanyoyi masu yawa. Wa ala hadha ar-ra'yi yakunu dukhan qad waqa'a fi'lan. A wannan ra'ayin kenan dukhan din ya riga ya faru ya wuce, tunda Qurayshawa ne an kawo musu hayaki, ya faru ya wuce. Na'am, kuma Allah ya yaye musu wannan bala'in. Abu na biyu shine wasu suna ganin cewa anna dukhan ma yakunu qabla yawm al-qiyama min dukhanin yasbiqu dhalik. Wani hayaki ne da zai zo daga alamun tashin kiyama kafin kiyama ta zo. Wanda suka kafa hujja da wannan da yawa cikin malaman hadisi da na tafsiri. Imam Ibn Kathir ya ce wa akharun wa qala al-akharun, wasu suka ce lam yamdi dukhan ba'd, wannan hayakin bai wuce ba tukun, bal huwa min amarati sa'a kama taqaddama fi hadithi Huzaifa bin Usaid al-Ghifari, hadithi Huzaifa radiyallahu an qala, ya ce ashrafa alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min ghurfatihi wa nahnu natadhakaru sa'a. Annabi yana ɗakin sa sai leko mana, muna masallaci muna maganganu na akan tashin kiyama. Fa qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqumu sa'a hatta taraw 10 ayat. Kiyama ba za ta tashi ba sai kun ga ayoyi guda 10. Daga cikin 10 nan ya ambaci fitowar rana daga mafaɗanta, sai ambaci dukhan, hayakin nan, dabba da take fitowa, akhrajna lahum, sannan kuma Yajuj da Majuj, da nuzul na annabi Isa alaihi salam, da Dajjal, da kisfewa guda uku, khasfun fil mashriq, khasfun fil maghrib, khasfun fi jaziratil arab, da narun takhruju min qa'ri adn tasuqu an-nasa aw tahshuru an-nasa. Wayannan su ne alamatu sa'a guda 10, shine abin da ake cewa alamomin tashin kiyama manya-manya guda 10 su ne wayannan. To kaga Ibn Kathir bayan ya faɗi wannan a ƙarshe ya ce wa zahiru anna dhalika yawmul qiyama. Ibn Kathir wartaqib yawma tati as-sama'u bi dukhanin mubin, ya ce wannan dukhan na alamat na tashin kiyama ne, ba dukhan na yunwan Qurayshawa ba. Sannan kuma bayan wannan ɗin bayanai sun dinga zuwa a cikin masu tafsiri, akwai wanda suka yi rajjaha ittijaha na farko ɗin na cewa yunwa ɗin ne. A cikinsu akwai al-Imam Ibn Jarir at-Tabari ya ƙarfafa wannan. Bayan ya kawo maganganun nan sai ce wa aulal qawli bis sawabi fi dhalik qawl Ibn Mas'ud. Magana da tafi dacewa da daidai a cikin maganganun nan magana Ibn Mas'ud ne, min anna dukhan alladhi amara Allah ta'ala nabiyahu an yartaqibahu. Dukhan da annabi Allah ya ce ya jira din, huwa ma asaba qaumahu min al-jahd bi du'a'i alaihim, saboda farin da ya same su, wahalan da ya same su dalilin addu'a da yayi akan su. Na'am. Sai kuma Ibn Jarir ya ce abin da yasa ya faɗi haka, ya ce gashi nan maganan da Abdullahi ibn Mas'ud ya kawo, kuma gashi abin da Qurayshawa ya same su. Imam Alusi shi ma ya faɗi haka, ya ce wal azharu hamlu dukhani ala ma ruwiya an Ibn Mas'ud. Abin da yake magana mabayyani a ɗauki hayakin nan akan abin da ya zo daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, shi ma sai ya kawo abin da Qurayshawa suka faɗa. Na'am. Wartaqib yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin yakhsha an-nasa hadha 'adhabun alim. Dukhan, hayakin zai rufe mutane, za a ce musu wannan shine azaba mai radadi, wannan azaba ce mai radadi ganin wannan hayakin da kuka yi na wato wannan lokaci, in na duniyan ne in kuma na kiyaman ne. Amma na duniyan za mu ji cewa maganar Ibn Jarir da kuma maganan al-Imam Alusi da sauransu suna nuna kamar ayar tana taimakawa akan abin da suka faɗa. Me yasa muka faɗi haka? Saboda cewa sun ce rabbana kshif anna al'azaba inna mu'minun, ya Allah ka yaye mana azabar da ta sauka, mu za mu yi imani na yunwa da fari da wahalan da muka sha. Sai Allah ya ce anna lahum dhikra, yau ta yaya za su zuwa asto, ta yaya za su ɗauki izina? Wa qad ja'ahum rasulun mubin, alhali ga manzo mabayyani sun gan shi a gaban su sun butulce masa. Sai Allah ya ce inna kashiful azabi ko thumma tawallu an na'am, sannan suka juya gabarinsa. Kaga bayan wannan din ne, bayan sun ga wannan abin, na'am, Sun ga ayar Allah ya ce za mu yaye, Allah ya yaye, maimakon su yi imanin su bi Allah, Allah ya ce thumma tawallau anhu, sannan kuma suka sake juya baya ga barinsa, ga barin bin manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa qalu, ma suka ce da manzo din, muallamun, ai an karantar da shi ne, majnun, kuma mahaukaci ne. Bayan sun ga azabar Allah ya yaye, suka ce muallamun majnun ne. Na'am, kaga a nan ya nuna cewa inna kashiful azab, za mu yaye azabar, amma za ku koma a na kiyama. Ai in azabar ta zo ba zancen ka koma kar ka koma. Ayoyi guda 10 nan ɗaya bayan ɗaya ne, musalsal ne. Na'am, inna kashiful azabi qalilan innakum aidun, lalle mu za mu yaye azabar ɗan kankani, amma kuma za ku koma ga wannan abin da kuke aikatawa na butulcewa. Sannan kuma sai Allah ya ce yawma nabtishul batshatal kubra, ka tuna. Na'am, haka ne ba? Ko na tsallake? Na'am. Allah ya ce yawma nabtishul batshatal kubra, kuma ka tuna ka ambata musu ranar da za mu yi kamu, batshatal kubra, babban kamu, kamun da ba za a tsira ba. A duniya za a jarrabi mutum a yaye, amma kuma idan azabar kiyama ta zo ba yayewa. Shine Allah ya ce batshatal kubra, inna batsha rabbika la shadid, lalle kamun ubangijinka Allah yana da tsanani. In Allah ya kama ka baka iya kubcewa. Allah ce inna muntaqimun, lalle mu masu intiqami ne, mu masu azaban ramako ne akan abin da aka yi na butulci. Na'am.
ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون. فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون. فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون. واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون. كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين. كذلك وأورثناها قوما آخرين. فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين.
Allahu jallat qudratuhu ya ce wa laqad fatanna qablahum qauma fir'aun, kuma da haƙiƙa mun jarraba qablahum gabanin quraishawa qauma fir'auna, jama'ar fir'auna. Lam ɗin nan tawti'ani lil qasam, fatanna ɗin nan ma'ana mun fitine su, mun jarraba su. Kalmar fitina tana zuwa da ma'anoni daban-daban a cikin Alqur'ani. Fitina tana zuwa da ma'anar hauka. Fasatibsir wa yubsiruna bi ayyikumul maftun ay majnun. Fitina tana zuwa da wato shirka, wal fitnatu ashaddu min al qatl. Fitina tana zuwa da ma'ana jarrabawa haka na kowane irin abu. Na'am, wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. An kira iyalai da 'ya'ya fitina, ko kuma dukiya da iyalai fitina. Innama amwalukum wa auladukum fitna.
'Ya'ya fitina ne, dukiya fitina ne, ma'ana jarrabawa ne. Za ka ci jarrabawan Allah akan ba su tarbiyya, za ka bi ci jarrabawan Allah akan alkhairi a cikin dukiyarka. To kamar haka ne. Nan kuma Allah ya ce wato fatanna, ma'ana ikhtabarnahum wamtahannahum, mun jarraba su, mun ɗaura musu aiki su yi su ci nasara kuma su ƙi su faɗi. Allah ce mun jarrabe su. Waja'ahum rasulun karim, wani manzo mai daraja ya zo musu, shine Annabi Musa alaihi salam. Annabi ne mai daraja mai girma cikin annabawan Allah. Da Annabi Musa alaihi salam da ya zo ya ce da su an addu ilayya ibadallah, ma'ana da ya zo din yana ce da su ku ƙyale mun bayin Allah, ku ƙyale mun su, ku su zo min in kira su zuwa tafarkin Allah. Lokacin da ya zo Fir'auna yana azabtar da bani Isra'ila, Annabi Musa yana so ya kwato su daga wannan bautarwan ya mai da su bautawa Allah. Na'am, an addu ilai ibadallah, ku ƙyale mu bayin Allah in yi musu wa'azi su yi imani. Inni lalle ni atikum bi sultanin mubin, lalle ni mai zo muku ne da hujja mabayyaniya daga Allah subhana. Allah ya bani littafi kuma ya bani ayoyi don in kira ku zuwa gare shi. Inni lakum, na'am, na tsallake, na'am. An addu ilayya ibadallah, wato ku bar mu bayan Allah in ilmantar da su, in karantar da su zuwa tafarkin Allah. Inni lakum rasulun amin, lalle ni manzo ne daga Allah zuwa gare ku, amin, amintacce ne, ni Allah ya amince mun, ya bani sakonsa, saboda haka kuma ina fatan ku amince mun, ku yadda da saƙon Allah da na kawo. Wa Allah ta'alu ala Allah, sannan kada ku yi wa Allah girman kai, ku daga kanku ku ce ku wani abu ne. Don dan adam yana da neman ɗaukaka a duniya, musamman in Allah ya bashi. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, musamman in ya ga kansa cikin wadata, to tagawansa yafi yawa. An Allah ta'alu ala Allah, kada ku yi wa Allah girman kai, ku kaskantar da kanku ku bi Allah. Inni atikum bi sultanin mubin, lalle ni mai zuwa muku ne da hujjoji bayyanannu, ba dalili na inkarinsa sai dai kafirci. Wa inni ustu bi rabbi wa rabbikum an tarjumun, sannan kuma ni ina neman Allah ya kare ni, ina neman kare. Ustu ay i'tasamtu, na nemi kariya, na nemi tsari daga ubangiji na kuma ubangijinku, an tarjumun, da ku jefe ni, da ku taba ni, ku ce za ku cutar da ni, to ina roƙon Allah ya kare ni. Kaga ya zo da wa'azi, an butulce, yana neman Allah ya kare shi. Saboda haka kowane da'iya wajibi ne nemi Allah ya kare shi. Allah ne kaɗai zai kare ka. Idan ka ce za ka ga mutane laifinsu, to ka gamu da abin da za ka gamu da su daga mutane, zahiri da batini. Amma in kana yi don Allah, taimakon Allah yana tare da kai, kariyar Allah tana tare da kai. Allah ya kare mu da kariyarsa, ya ba mu ikhlasi cikin ayyuka. Inni ustu bi rabbi wa rabbukum wa rabbikum, na nemi tsarin Allah, Allah ya kare ni, ubangiji na ubangijinku, an tarjumun, akan ku jefe ni, ku ce ni kaza ne, ni kaza ne, ku aibata ni, ko kuma ku ce za ku kashe ni. Wa in lam tu'minu li, idan har ba ku yadda da ni ba cikin abin da nazo da shi na manzanci, ba ku gaskata ni ba, fa'tazilun, ta ku nisance ni, ku ƙyale ni in isar da saƙon ga wanda zai imani. Da wannan shine mutane suke da an zauna lafiya. An yi wa'azi, annabawa sun zo, mutumin da ya butulce to ya zauna da kafircinsa a gefe, wanda ya imani ya imani shikenan. Amma bayan mutum bai yi imani da manzo ba kuma ya ce manzon bai isa isar da saƙon ga mutane ba, ko kuma waɗanda suka yi imani da manzo mutum ya ce a'a, su da suka yi imani nan sai an hana su, ba za ku bi ba, to kaga anan an shiga hakkin wasu. Shine Annabi Musa alaihi salam ya ce idan ba ku imani da ni ba to ku nisance ni. Da suka yi kafircin su suka nemi halaka shi, fa da'a rabbahu, sai Annabi Musa ya roki ubangijinsa Allah, ya ce anna haula'i qaumun mujrimun, ya Allah wa'annan mutane fa mujrimai ne, ma'ana kafirai ne kuma masu shudewa akan kafircin, ba su imani ba. Yana neman Allah ya kare shi, sai Allah ya bashi umarni, fa asri bi ibadi laylan, kai tafiya cikin dare da bayina, innakum muttaba'un, lalle ku abin bi ne, Fir'auna zai bi ku. Al-isra shine as-sayru laylan, subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram. Ka tafi da bayina cikin dare, amma ku sani fa innakum muttaba'una, lalle ku abun bi ne. Fir'auna da mutanensa suka bi Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa ya zo gashi gabansa teku, bayansa Fir'auna da mutane. Yayin da suka zo bakin teku sai qala ashabu Musa inna lamudrakun, mutanen suka ce ya Musa mu fa za a riske mu, Gaban mu ruwa ne, ba jirgin ruwa, gashi Fir'auna da mutane za su same mu. Annabi Musa ya ce kalla inna ma'i rabbi sayahdin, ubangijin Allah yana tare da ni, zai shiryar da ni. Sai Allah ya ce wa auhayna ila Musa an adrib bi asaqal bahr, ka bugi wannan tekun da sandanka. Da ya buga, fanfalaka fakana kullu firkin qattawjil azim. Wannan shine watrukil bahra rahwa din kenan. Kowane sashi ya zamanto kamar dutse, ya zamanto gashi nan ba tabo, wurin da tunda aka yi wurin ruwa na kwance ba rana. Shine a cikin tambayoyi ake cewa wane wuri ne sau ɗaya rana ta ga wurin a duniya? Wane wuri ne sau ɗaya rana ta ga wurin? Ita ce tekun in lokacin da aka buga, na'am, suka buɗu nan, to rana ta ga wurin, sai kuma aka rufe. To shine watrukil bahra rahwa, ka bar wannan tekun a buɗe a bushe, innahum jundun mughraquna. Na'am, a can kuma Allah ya ce fanfalaka fakana kulli firqin qatawdil azim, sai Allah ya ce wa azlafna thamma al-akharina. Wa'ancan kuma sai muka kusantar da su, wa'annan sun fita, Annabi Musa da mutanensa sun fita, Fir'auna da mutanensa kuma sun shiga. Mutanen Fir'auna na farko da suka shiga na gaba sun zo dab da za a fita, na ƙarshe kuma sun gama shiga, duk suna ciki. Sai Allah ya ce da ruwa haɗe, sai ruwa ta haɗu, shikenan fa an gama da su. Allah ya ce innahum lalle su jundun mughraquna, su runduna ne, tawaga ce da za a wato nutsar da su. Kam taraku min jannatin wa uyun, Allah ya ce da yawa sun bari na gonaki da ƙoramu, idanuwan ruwa, wuraren jin daɗi, wa zuru'in da gonaki iri-iri, wa maqamin karim, da wurare na zama masu kyawu, masu daraja, gidaje masu kala-kala, masu fenti, masu fulawa, masu decoration, wa ni'matin kanu fiha fakihin, da kuma ni'imomi da suke jin daɗi a ciki gaba ɗaya ga sunan. Amma ina yau gashi gawan Fir'auna kamar kilishi a bushe a Misra, ana zuwa ana kallo. Allah ba abin wasa ba ne. Allah ya tsere mu da tsarinsa, ya kare mu da kariyarsa. Naktafi bi hadha insha Allah, walhamdulillahi rabbil alamin. Muna roƙon Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu da suka riga mu gidan gaskiya. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Abin da zan faɗa ga 'yan uwa game da face mask da ake sawa, wato wannan abin tare fuska da ake sawa saboda mutum ya samu kariya daga cututtuka ta corona ko wata cuta, wani ya yi tari abu ya shiga maka. Ita hukumar NCDC ko wannan National Disease Control Center, su kansu sun fitar da sako na cewa wannan abun fuskan fa ba kullum ne za ka yi amfani da shi ba, sai in kana shiga cikin mutane. Domin a cikinsu akwai wanda mutum zai rage wa mutum samun numfashi sosai. Wannan rage maka numfashin kuma yana rage oxygen na ƙwaƙwalwa, yana rage oxygen na cikin jini. Jininka ba zai samu iska ba, kwakwalwanka ba zai samu iska sosai ba. Wannan zai sa weakening din jikinka, jikinka ya samu rauni. Wannan raunin kuma zai sa cuta ta yi nasara a kanka. Saboda haka in kana cikin motanka kana tafiya kai kadai, ko kana gida, ko kana ofishinka kai kadai, ko a ina dai inda ba taruwan jama'a ba ne, to ka sauke shi ko ka buɗe shi. Amma in kana tare da jama'a, na'am, wannan shine zaka tare. In kai ne da cutan, insha Allah zaka kare mutane daga cutarka. In kuma wani daga cutar, bi iznillah, mai yiwuwa ka samu kariya daga wannan. Amma da yawa mutane ba su san da wannan hatsarin ba, shi yasa na tunatar, don na gani sun rubuta a cikin sakonnin da suke bayarwa cewa mutane su kula da amfani da wannan abin. Allah ya samu dace da sunar manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.